Premier Radio.
Ba amanfoɔ.
Daga nan sai nake kwatantawa. Lokacin da fara kwatantawa ya aka ce ai to ya kamata wata ran ma in je in yi da kaina. To akwai waƙa da na ba da za a yi wani fim ɗina Labule. To da na ba da mawaƙin, ba sai na kama sunan shi ba, na yi ta yi, na ta yi, bai yi waƙar ba. Kawai na ga ya ɓata lokaci, kawai na je na rubuta waƙar fim ɗin, sai na je na ita ce waƙar na fara na ƙi yadda aka sa sunana, wanda Adam A Zango da Shamsiya kan saka ne suka wata waƙa da ake cewa "Rangada galle rangada galle samarin duniya ya ya", ni na yi ta. To amma sai na ƙi yadda a sa sunana, na ce kawai a sa Yusuf, ka a sa Baban Chinedu. Sai aka sa waƙa Yusuf Haruna, amma aka rasa wani ne. To daga nan dai kuma dai kawai ne na ci gaba da waƙoƙin.
An yi ɓadda bani kenan.
Eh.
To, duk da dai muna ci gaba da wannan tattaunawa kenan, za mu ce a harkar Kannywood wato wani fage ne da ko ina kana nan.
Eh, a ina ce ko ina ina nan ne. Yanzu editing ai bana editing. Ko dai na cikin Kannywood ne.
To amma dai kana dubawa.
Eh, ina duba, ina bugawa dai iya inda zan iya.
In ka gani bai kyau ba.
Iya inda zan iya ina yi. Akwai wurin da dai kallo ni ma dai in kira wani mu. Eh.
Misali akwai kwana-kwanan nan akwai batu na ƙungiya da kuka kafa a wannan masana'anta ta 1313, wanda wasu na kallon cewa kamar ƙungiya ce da me yasa da ba a kafa ta ba sai yanzu, da za a iya cewa kamar ta fi mai da hankali kan harkokin siyasa. Me za ka ce kan haka?
Alhamdulillahi, wato ai mu a siyasan mu aka san mu dama. Yanzu inda aka san mu a yanzu a siyasa aka ce aka san mu. To amma mu wannan ƙungiya da muka wata, ni ne farkon initiative ɗinta. Ni ne initiative ɗin wannan ƙungiya. Akwai inda ma wasu ba su da kyakkyawan alaka da wasu, ni na haɗo su muka zo aka fara haɗawa. Ni na fara haɗa wannan ƙungiyar, ni ne farko wanda zan iya bugun ƙirji na fara haɗa ta. To amma ni lokacin da kirkire ta, zaman da ne duk waɗanda muka shawarwari da su, abin da suke magana mafi akasarin 'yan siyasa zaka zo kai musu wahala ne, ƙarshe abin da kake masu tunani da wanda kake tunani akan mutane da kanka ba sa yi. Da haka mutane sun gaji da harkar siyasanci. Abinda za mu yi ƙungiyar nan ne domin neman mu kanmu yanci da mutanen da muke mu yanci. Na ɗaya, ba wai ba za mu yi siyasa ba, amma ba siyasa za mu yi ba. Mu da mutum muna mu uku, muka zo huɗu, muka zo biyar, muka zo 10, muka zo 12, muka zo 11, ai 13. Da muka gama kammaluwa, kafin mu kaddamar da ƙungiyar muka ce to kowa ya aje mata miliyan 1 dan kanmu nemi kwaɗayi gurin wani ma da za mu iya ronin kayan mu.
A junanku.
Eh, sannan na yanke ma labarin abubuwan da muka kirkira za mu riƙa yi a cikin wannan ƙungiya shine, wato na ɗaya dai kaga mutanen gari muna kiran su su yi kaza, su yi kaza. To yau da gobe kallo suke kamar gwamnatin mu ne ma gwamnatin suke kallon mu. To muka ce bari mu goranta ma wa'inda ke gwamnatin, wa'insu suna yi fa, wa'insu kuma za mu tunata musu ne. Mu riƙa yin wasu abubuwa na alkhairi wanda wani in ya gani zai ce a kai mutane mu ni ma ina da ne, to ya ake, bari mu je mu yi. Kuma muna iya ganin su face to face mu gaya masu ga matsalolin da ake ciki. Dalilin wannan za mu iya shiga mu ga matsala ko mu faɗi mu gwamnati. Ka gane? To daga nan muka tara naira miliyan 13. A shi president ɗinta wanda aka zaɓa, wato Dauda Sai ya cika miliyan 2, ya ta zama miliyan 15.
Shugabanta. Kahutu Rarara.
Da su muka fara ronin ƙungiyar kacal miliyan 15. Wannan kuɗin mu ne, babu wanda ya bamu. Muka je gidan mara, muka je muka fidda mutane a prison a nan Kano, mutum 32 masu ƙananan basussuka haka da wasu 'yan rigingimu, ko inda kuma ake cewa duk inda muka je ana son wani a ko wanda za ga akwai kuɗin belin ɗin 'yan uwana da shi, amma ana neman wani fitacce a wurin belin ɗin, sai aka samu ai da wani ma'aikaci mai level kaza ko basarake. To a irin wannan criteria ɗin mu yan fim muna faɗowa, abinda ake so wani da an faɗe shi zai fito. To sai mu tsaya mutum in mun ga laifin ba mai zafi bane ba.
Amma wasu na cewa wai kamar kwangila kuka ɗauko ta wani ɗan takarar shugaban ƙasa kuke ƙoƙarin ya za a yi a san shi kuma a cicciɓa shi dan ganin ya kai gaci.
Eh, to ka san ai shi mutum ba za ka raba shi da tunani irin nashi ba. Ai dan haka zaka ga cewar da muka zo muka fara, sai aka ce wasu farko aka ɗauko ɗan takara aka ce na APC, aka ce dan shi muke yi. To kuma da muka je Sokoto muka je gidan PDP, shi kuma ya ce me, ai idan APC ta ba mu kwangila ba za mu je gurin dan PDP ba. Mu ba mu da ɗan takara kwata-kwata, kuma inda shi ya ba mu kuɗi muke yin wannan muka ce ba shi, to kaga mun raina mai wayo. Ka gane Hausar? Kuɗin mu ne muka sa muke yi, ba kuɗin kowa, sai dai idan wanda ya sa ya mana alkhairi to za mu yi. Sannan ba abu ne mai fara kai mutum gidan wuta irin foundation.
Abin da za ka Gidauniya.
Gidauniya.
Gidauniya da kake gani mutane ne, wato da na yi leƙe a cikinta na hango yadda gidauniya take, wallahi azimu tana ɗaya daga cikin abin da yake.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.